To Alhaji Usman Tanga, ina tare da kai, kuma kowa ya san kai ba are ne a wannan harka ta dambe. Gashi gobe za a fafata dambe na final tsakanin yaron ka Bahagon 'Yan Sanda da ɗan Alin Bata Isa na ɓangaren kudu. Eh, ya kuke kallon ƙwarin gwiwa wannan dambe?
To alhamdulillah, na farko a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa haka zalika minash shaitanin wannan fili na dambe da ake bugawa. Final ya haɗa tsakanin Bahagon 'Yan Sanda daga arewa, yaro mai tashe wanda muke sa ran bi iznillahi goben Allah ya kai mu ƙarfe 6 da wani ɗan ɗigo a lokacin za a fara celebration ɗin ya ci mota ya doke Alin Bata Isa kan Allah ya so ya yarda. Amma Ali ɗan jarida, ka mu ci gaba da fiyar, na ji wasu ƙananan 'yan kallon dambe suna gutsuri tsoma wanda ba su san yanda wasa ke tafiya ba. Kuma mun yi ƙoƙari mu waya musu da kai, amma abin ya ƙi, wato za mu bi su a yanda suke so a goben Allah ya kai mu. Duk wani abin da ake a gaya ma Allah mun yi akan wannan damben, kuma muna fata bi iznillahi Allah zai ansa insha Allah, bi iznillahi, insha Allah, bi iznillahi. Bahagon 'Yan Sanda ya ci mota in Allah ya so ya yarda, dan hasken da Allah subhanahu wataala ya mu manzo sallallahu alaihi wasallam. Daɗin daɗawa, ka dakata ɗan jarida, daɗin daɗawa, mu ba ma tsafi, Allah muke gaya muwa duk abin da za mu faɗi. Mun ga wasu suna ta kewaye fili, suna ta kewaye fili, suna ta kewaye fili, an ma sa a ɗebo ƙasan wannan yaron Bahagon 'Yan Sanda. To wallahi ba kewaye fili za su yi ba, in za mu watse su kawo tabar masu shimfiɗa su kwana a fili. Mu Allah muke gaya muwa, wallahi mun shiga gaban su insha Allah gobe goben wuta tana arewa.
To misali abokan hamayyar ku kudawa sun ce to a turmin farko gobe yaron ku zai faɗi.
Eh to ai kaga shi yasa na gaya maka cewa mu Allah muka dogara da shi, ba ma tsafi, boka bai ce mana komai mu yadda. Duk wanda ya san gaibi a addinin musulunci mun san kafiri ne wannan mutumin, domin Allah shi kaɗai ya san abin da zai faru gobe. To mun bar mu Allah sani, Allah shi kaɗai ya san me zai faru. In Allah ya kai mu da iyakarta, muna gaya ma Allah roƙon mu ya duba, ya duba, Allah ya duba bisa hasken da ya mu annabawan shi kaf, ya ba mu sa'a mu doke wannan yaron. Amma mu ba za mu ce turmin farko ba, ko turmi na biyu, ko turmi na uku. A mu mun gaya ma Allah ne, Allah ya ba mu sa'a, kuma bi iznillahi Allah zai ba mu sa'a.
Misali ba wani ɗarɗar, ba wani ɗarɗar da kuke ji a wannan
Ba ma ɗarɗarɗin komai, domin mun sha zuwa irin wannan mataki kuma Allah na ba mu sa'a. A hakan ya ci mota a Katsina, a hakan ya ci mota a garin Abuja. So ba ma ɗarɗarɗin komai, mu Allah muka sa a gaba, Allah shi zai ba da sa'a. Kai a ɗan jarida, ba ma jin komai a zuciyarmu sai dai abin da Allah ya aiwatar kawai.
To wanne jan hankali za ka yi gobe?
Eh to zan yi jan hankali ga 'yan kallo, ba mafi alama dai 'yan sabon kallo. Mu tsakani da Allah wannan abu mun ɗauke shi wasa ne, kuma muna zuwa ne mu kalli wasa, ba muna zuwa kallon faɗa ba. Wallahi idan mutum ya ce zai yi faɗa a wannan gidan, muna ba mai wannan gida shawara ya zaƙulo jami'an tsaro ƙwarara waɗanda ba za su yi ra'ayi ba. Duk wanda ya tada hankali wallahi su riƙe shi, ya riƙe, su riƙe shi, ya kes da shi. In kuma bai yi wannan al'amari ba, to wallahi kuka da kanshi, dan duk lokacin da aka ce za a zunguro inda za a taɓo mu, wallahi gobe duk abin da ba tunani wallahi zai iya faruwa, ko menene ma zai iya faruwa. Amma in an kawo jami'an tsaro, mu dai ba za mu ci har mu su rashin hankali ba, mu ba za mu yi rashin hankali ba don mun manyanta. Amma in yaro zai yi rashin kunya, to jami'an tsaro su ɗauki mataki. In kuma ba jami'an tsaro, wallahi za mu ɗauki mataki ko waye mutum a garin Kaduna. Final za mu kalla, kuma za mu shiga kallon final. Mu muna fata Allah ya sa a yi wasa lafiya, a tashi lafiya. Mu shine addu'a mu kawai.
Alama Jaga, gobe ne ranar fa.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Bala Majaga, Tudun Wada ta Kaduna. Cikakken supporters ɗin Kudawa a Najeriya gabaki ɗaya.
To Bala Majaga, gobe ne fa sallah ga kowane ɓangare, wani ɓangaren kudu ne za ta sallah ta fara ko kuma ɓangaren Jamus?
To ai rana ba ta ƙarya, sai dai ɗiyar menene ta ji kunya.
Haka ne.
Wallahi ba mu taɓa kwana da damban nan ba. Da Albarkan annabi wannan damban kamar mun wuce shi.
Kun shirya? Kun shirya ke.
Hanyar da ka sani ba za ta ɓace ma ba.
Haka ne. Ba wani ɗarɗar.
Kuma damban nan zai sake maimaita kanshi, tarihi ne ai.
An ce kuna cika baki da yawa, Bala Majaga, a harkar nan ta dambe.
Ai duk wani cika baki da muke yi a bayan su ne. Duk tsafe-tsafen da suke yi da kullace-kullacen da suke, muna kallon su.
An ce an ganka kana ta zagaye fili kana wani wannan, me kake yi?
To ai mu in za mu yi ba ma tsoron kowa. Ba ma tsoron kowa. Duk wani ba'aran da ya kwana a Najeriya wallahi ya san mu, mun san shi. Tun da muka ci su sanin gidan ɗan Kande, waye wani bahagon 'yan sanda? Waye bahagon 'yan sanda?
Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, sai dai wani abu daga Allah, kuma mu mun yadda da kaddara musulmi ta kaci in ta ci kafiri ta kunya.
To yau Bala Majaga, me kake zagaya fili yau kake kana yi?
Abin da suke yi a ɓoye ne, mu muka fito a fili muna yi don mu gaya musu mu ba ma tsoro, ba ma gudu, ruwan da ke gudu ba ma sha.
Yanzu kun shirya ne, ba wani ɗarɗar gobe?
Ai shiri ma da kake cewa mun shirya, tun kafin satin damban nan yayi muke shiri kamar yadda suke shiri, kuma mu ba ma tsafi, sai dai mu gaya ma Allah.
Damban nan, Bala Majaga, damban nan akwai ƙalubale fa.
To dan ba akwai ƙalubale, kai Allah ne, kai ma ba aran, kai mai ɗaukan ma Ali ɗan jarida ba are, kai Allah ne, ka wuce Allah ne, babu wanda ya wuce Allah. Ba ma tsoron kowa, ba ma jin kowa. Dan ba ko dawa dawa ta haɗa mutum, ko Sardauna ne shi wurin arewa, wallahi lazi sai ya ba mu. Mu Ojuku ne, jinin yaƙi. Allah shi kai mu gobe da safe.
Wani kira zaka yi ga 'yan kallo?
Muna kira da 'yan kallo a ba wannan aboki nawa haɗin kai, kamar yadda ya yi magana gobe zai buga final. In dai kai abokin Fyalu ne, in ka zo kai kaɗai ya ƙyale, kar ka zo mai da wani, don saboda ana abun nan ne don riba. Kuma babu inda ake zuwa kallon dambe ka ga mutum yana nuna isa, yana nuna takama, sai a jihar Kaduna. Ka je Abuja ka gani, duk zararka, duk kakinka, kowaye kai, in ka zo tiket za ka siya. Muna magana ga 'yan kallo, kuma ina shawaran shi abokin nawa, damban gobe kawo security, ya kawo sojoji, ya kawo mobile, dan ba zan ce 'yan sanda ba, ya kawo mobile, duk wanda ya yi amai. Kuma ina ba shawara a damban gobe da za a yi, ya ɗauki kudawa guda biyu manya-manya, ya ɗauka arewatawa guda biyu manya-manya, a kafa musu tebur su kalli wannan damban. Dambe yana zuwa da wabi, ba ma so a yi damban ture, a bari hannu ya kai mutum, don saboda in wani abu ya faru, su kudawan nan su za su wakilta kudu, in kuma wani abu ya faru a arewan, su arewatawan nan su za su wakilta arewatawa. Kuma ina kira ga Usman Tanga, shugaban matsafa na jihar Kaduna. Ina kira da Rabi'u Birnin Gwari, shugaban matsafa na jihar Kaduna. Ina kira da Bala Mai Angara, shugaban matsafa na jihar Kaduna. Ina kira da Jamilu Roja, shugaban matsafa na jihar Kaduna. Mu ba ma tsafi, Allah muke gaya ma. Kuma albarkan annabi, moto ba za ta wuce tsakiyar lahi Kaduna ba, darajar annabi.
Bala Majaga, arewata ba sun ce kun fi kowa tsafi.
Mu ba ma tsafi ba, su dai da suke tsafi su ci gaba da tsafi. Duk abin da suke yau, in za su kwana a gidan dambe, a gidan dambe za mu kwana da mu. Duk tsibbace-tsibbacen da suke yi, ina kallon su. In ba za su je gida su yi bacci ba, mu ma ba za mu je gida mu yi bacci ba, sai dai a haɗa a tsakiyar filin. Allah shi kai mu gobe da safe.
Wani na tare da kai, kai ko ya san ba are ne. Ga wasa ku fafata gobe na damban mota tsakanin yaron ku da yaron kudawa. Ya kuke ganin ƙwarin gwiwa wannan dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, wannan wasa dai na farko dai muna fatan Allah Ubangiji ya sa a yi shi lafiya a tashi lafiya. To, kuma na biyu, ina ma 'yan kallo na ko'ina da ko'ina albishir a wannan gidan dambe na ɗan uwanmu Umaru Fyalu, to a yi tururuwa kudu da arewa da guruma da domin kallon wannan ƙayataccen wasa da za a yi wanda aka daɗe ba a yi shi ba a 'yan tumatir 'yan tsintsiya garin Kaduna. To, Allah Ubangiji ya ba da ikon zuwa, amin ya Allah.
Damba ne wanda yake da ƙalubale wannan dambe, wani dambe wanda aka daɗe ba a yi shi a gidan nan. Ya kuke jin damban?
To, kamar yadda na gaya ma, mu ne da ake kira a yangu yangu a lamman faɗa ko dambe ko rikici ko a kwana bayan kanta. Yaƙi ko dambe. To, don haka mu wannan dambe kamar ka dama fura ka shanye ne da izinin Allah. Kamar mutum ya dama fura ya shanye ne da izinin Allah. Insha Allahu rabbi, ko saƙon 5 ba ma so a yi a wannan dambe da izinin Allah. Bahagon 'yan sanda zai bige alin ba ta isa ka. Karaya rauni targaɗe dai Allah Ubangiji kiyaye. Amma Allah ya so yadda zai dafa da izinin Allah.
Allah ya ba mu nasara.
Amin ya Allah.
Kashin gidan da ba. Saboda gobe ne zan nemi abin da zan ba na uku da abin da zan ba na biyu 200,000, da kuma in cire kuɗin moto na idan Allah ya yarda. Kowa ya ga a yadda ne wannan damban ɗaukan marai ne da haƙuri.
Da kyakkyawan zato cewa Allah zai iya yin komai a ƙarshe, abin da ya sa da kai shi kenan, ko ba ka ba ne? Dan yadda aka fara damban ba a so dan ya kai ƙarshe ba, jira ake kawai ce na dakatar da damban, a ce ai dama ba zai iya bai da ku. To ba mu muke riƙe da kanmu ba, Allah yake riƙe da mu. Saboda haka in ma ka ji, in ma abokinka bai zo bai adari ya hana shi zuwa, wallahi ka gaya mai gobe. In tun da na fara damba ina barin ka kana shiga, wallahi gobe ba zan baka ka shiga ba. In har baka da wannan ₦1,000, wallahi ba zan baka ba, ba zan baka ba. Idan Allah kai mu gobe za mu fara buga third place, sa'annan za mu zo mu buga final. Kuma wannan third place da za mu buga shi ne za mu yi shi
Fassara shi, wasu ba su gane tattara.
Don neman na uku shi ne za mu yi shi da layi, amma final ba za mu yi shi da layi ba. Ko ka ji ka ji ba are da kuɗi gurin ma da ruwansu, ba za mu yi shi da layi ba. Saboda haka yanzu Safiyanu, makaɗanka su gyara, zan ɗauko ɗaya bayan ɗaya tukuna. Ka dai san duk da fara ka sani wanda za su yi final ɗin daga ƙasan zan fara ɗaukowa.